Don haka tun a farko ka nemi mai addini. To ala gafata malam, kana son mai addini amma kana so ta zama kyakkyawa, kana so a sirka a yamutsa, ga addini, ga hijabi, ga karatun Alƙur'ani, ga sallah, ga ƙiyamun laili, ga azumi, amma akwai karan hanci. To ya za ka yi? Ya halatta ka haɗa duka biyu, ko kuma sai dai ka bi alaika bi zati din ta ribat ya daka? Ya halatta ka haɗa. Kuna fahimta? Abin da ya rage shine in tambaye ka, ta yaya za ka yi ka haɗa? Kana son mai addini kuma kana son mai kyau. Don haka idan ka je dubawa, wanne za ka fara dubawa? Za ka fara duba addini ne ka samu, in ta yi passing sai ka dubi kyau, ko kuma za ka fara duba kyau, in ta yi passing kafin ka dubi addini? Wanne za ka fara dubawa? Addini za ka fara dubawa? To kun faɗi. Da yawa daga cikin ku haka za ku ce, idan ka ce addini za ka fara dubawa, to ƙarshenta za ka saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zo ka dube ta, kaga akwai addini yanda annabi ya ce, sai daga baya ka ce ɗaga niƙab ɗin mu gani, sai ka ga babu karan hanci, shi kuma kake so. Me za ka yi? Za ka fasa. In ka fasa, ka fasa wa manzan Allah sai samu candidate ɗinsa. Kuma annabi ya ce alaika biha, kai kuma yanzu za ka barta. Kuna fahimta? Don haka in ka zo akwai candidate ɗin manzan Allah, akwai naka. Kai candidate ɗinka shine me? Karan hanci. Candidate ɗin manzan Allah sai samu shine me? Shi ba ruwansa da wani maganan kyanta. Allah baya duba surorinku, Allah yana duba addininku, a zuciyarku. Don haka tana da zuciya mai kyau, kuma ka zo ka barta saboda bata da hanci. Da zuciya da hanci wanne fi muhimmanci? To ba a hana ka son hanci ba. Idan ka zo sai ka fara duba hancin tukun. Kaga ya gama maka, sai ka fara binciken addini, akwai ko babu. Idan ka samu addini sai ka ce a ci gaba. Idan ka samu babu addini sai ka ce a ƙara gaba, bana son hancin. Kuna fahimta? Don haka abin da kake so naka shi za ka fara dubawa, sannan sai ka girmama manzan Allah sassan sai zama shine na ƙarshe, daga shi sai dai a wuce. Amma in ka fara gabatar da shi a farko, to son ranka kuma zai zo ya galaba a kansa kenan. Don haka ka fara gabatar da son ranka. Ka samu wanda kana son yar mai kuɗi, to je ka nemo. Sai ka samu yar mai kuɗi sai ka ce to akwai addini? In ba samu addini ba sai ka fasa, sai a je neman wani yar mai kuɗin kuma, a je neman wata kyakkyawar, ai za a samu mai addini. Amma in baka ba, ka dinga tsallake masu addini kenan, wai kana neman kyakkyawa. Kuna fahimtar wannan? To tun daga nan idan ka ci ka samo mai addini kuma ka samo irin wadda kake so, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka yi aure ka auro irin wadda kake so.